Wanda ke cewa malam, tambaya ta a nan malam, idan shugaba ya shugabanci mutane kuma aka samu matsaloli da yawa a cikin mulkinsa, to da ya zo sauka sai ya ce jama'a su yafe masa. To malam, idan ni na ce ban yafe ba, Allah zai yafe masa ko kuma dole sai na yafe? Tunda ya roƙa sai na yafe, ko ban yafe ba Allah zai yafe masa, ko kuma Allah zai iya yafe masa ko?
Sai na Abubakar da bai yafe wa Mistahu ba ya ce ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, Allah ce ba kwa son Allah ya yafe muku ne, sai ce na yafe maka Mistahu. In kana so Allah ya yafe maka kai ma ka yafe. Wani ya cewa idza tazara as-sadiqu ilayka yawman fajawiz an masawihi kathira. Fa inna ash-shafi'i yarwi hadithan anil muqtari inna Allah yamhu bi udhrin wahidin alfai kabira. Yazo a hadisi cewa uzuri ɗaya Allah yana yafe laifi 2000 da sababinsa. To me yasa mutum zai baka uzuri ba za ka yafe masa laifi 10 ko 20 ba? Kai ma kuma kana so Allah ya yafe maka. To amsan tambayanka, idan haƙƙi ne na ɗan adam mutum ya ci kuma da gangan, idan bai yafe ba Allah bai zai yafe ba, sai an bi masa haƙƙinsa a lahira. Saboda haka duk cutar wanda shugabanni suke wa talakawa, in dai ba su yafe musu ba, to wannan haƙƙin yana nan a kansu, a lahira za su biya. In sun yafe kuma shikenan. To ni abin da nake ganin duk wanda ya nemi a yafe masa ya cancanci a yafe masa. Wallahi shekarun baya a cikin wa'azuzzuka na ina cewa ina faɗan haɗarin wato ka zalunci al'umma in Allah ya baka shugabanci. Nace in fa ba su yafe maka ba Allah bai zai yafe maka ba. Har nake cewa yanzu kun taɓa jin wani wanda ya shugabanci ya zo ya ce jama'a don Allah ku yafe ni da ya zo barin shugabanci? Aka ce babu. To amma yanzu an fara samu. Gashi gwamnoni suna tuba, har shugaban ƙasa ma ya ce a yafe masa. To ai duk wanda kaga ya faɗi haka akwai alkhairi a tare da shi. Tunda ya yadda ya zalunce ka ɗin, ka yafe masa. To don me yasa ba ka yafe masa? Kai ba dan adam ba ne? Kai mutum nawa kake zalunta? Mutum nawa inda za a zana maka, ka sani kuma. Iyalanka ma kana zalunta su, ballantana wasu mutane daban. To ba za ka so kai Allah ya yafe maka ba? In ka yafe wani sai Allah ya yafe maka. Ni kan duk wanda ya nemi yafiya na, na yafe masa duniya da lahira. Duniya da lahira na yafe masa. Don abun tausayi ne ma. Kuma Allah ne ya taimake shi ma ya fito ya ce a yafe masa ne. Ai wani ko wannan bai zai iya faɗa ba. Ai gani yake kaskanci ne ma, shi ya ci bulus kawai. Shi bai damu da lahiransa ba, ba tsoron lahiransa. Shi kawai ya danne ka, kawai ya zalunce ka, a tafi a hakan kawai. To sai wani ya zo ya ce to Allah ka yafe masa, kuma ya ce shi ma ya yafe maka. Akwai abin da ya fi wannan daɗi. Yanzu wanda ya ce ka yafe masa nan, kana tamanin baka ɗau alhakinsa ba. Yanzu shugabanni nan da ake zagin su kan ba cutar da su ake ba. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka zagi shugaba ka ce masa azzalumi a kai, kuma alhalin bai zalunce ka ba. Kai ne baka fahimci abun ba, ba yinsa ba ne. Ba ko kuma ba da gangan yayi ba. Inda kuskure yayi ko baka yafe masa ba Allah ya yafe masa. Inda mantuwa yayi ko baka yafe masa ba Allah ya yafe masa. Inda tawili yana ga wannan abu zai amfane ka ne sai yayi shi ya cutar da kai, nan ma Allah zai yafe masa in zuciyansa akwai ikhlasi tsakani da Allah yayi. To amma ka zage shi akan wayannan abubuwan baka ɗau alhakinsa ba. To shin bai yafe maka ba Allah zai yafe maka ne? Ai ba zai yafe maka ba. Sai ya ce to ni dai duk abun da kuka mini na yafe muku, ni ma ku yafe ni. Sai ka ce mu bara mu yafe ba. Shi ya yafe maka, kai ba za ka yafe ba. Ba ka son Allah ya yafe maka, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. To da haka ka yafe shi yafi alheri. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Allah bai bawa wawa afuwa ba face ya bai azurta bawansa da yin afuwa ba face ya kara masa izza. So da haka ka yafe shi yafi alkhairi, kai ma Allah ya yafe maka. Don ka ki yafe masa Allah ya kama shi, Allah ya kama ka da laifuffukan ka, ina zaka je? Ko kuma ya barka da laifuffukan jama'a da ka musu su ba su yafe maka ba, ina zaka kai labari? So da haka ai yanda kai haka za a maka, kamata dinu tudan. Yawa in ka yaye wani bakin ciki, Allah ya yi maka bakin cikin duniya da lahira. So duk wanda ya fito ya ce a yafe masa, ya kamata a yafe masa duk abin da ya. Kuma dan adam ajizi ne, dan adam tara ne bai cika 10 ba. Yawa kuma ba wanda zai hau mulki ba zage shi ba wallahi. Kowa ko mala'ika Jibrilu ne ya da ya mulki Najeriya, wallahi sai an zage shi. Mala'ika Jibrilu dai ba su ne wanda ba sa saba Allah ba, mala'iku la yasuna Allah ma amara wa wallahi sai an zage shi. Saboda haka ba wanda zai wani hali a shugabanci ko abin ne ya gama har ya gama ba mai zagin sa, masu zagin sa ma karuwa su.
Wani ce wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala. قد قيل في الله أقوال منوعة تدرى إذا رتل القرآن ترتيلا، قالوا بأن له ابنا وصاحبة كذبا وزورا وبهتانا وتضليلا، هذه مقالتهم في الله خالقنا وكيف بالناس إذ ما قيل ما قيل. Ko abokinka mala'ika Jibrilu ka ɗauki halayensa, wallahi tallahi sai an zage ka, ai an zage Allah ma, ballantana ɗan adam. To waye ne idan Buhari ya yi shugabanci aka zage shi a Najeriya, wane ne zai shugabanci ba za a zage shi ba? Waye ne talaka ya nuna yana son sa a shugabannin Najeriya irin Buhari? Wa aka fi tammatawa alkhairi da adalci da jin tausayin al'umma irin Buhari? To amma aka kasa bashi uzuri aka zage shi, to waye ne ba za a zaga ba? Idan ka ce baka yafe masa ba, da Allah zai jarrabe ka a zo a ɗora ka akan mulki, wallahi zagin da za maka sai ya ninka na Buhari 100, 1000 ma kila zai ninka. Ai har yanzu da farin jininsa, ai har yanzu nan da kake gani da farin jininsa ya saukan ma har yanzu da ba gashi yanzu suna cewa ma wai in bai isa kwanan Daura ba don Allah a dawo da shi. Wai in bai isa kwanan Daura ba don Allah a dawo da shi. To ya riga ya isa har ya shiga gidansa, ya za a dawo da shi? Wani ko ya ce don Allah a dawo da shi, wai a ja masa kunne. To tun ba a je ko ina ba jama'a. So saboda haka ai dan adam baka iya masa ne, baka iya masa. Kuma manta ake cewa dan adam fa ajizi ne, dan adam ba Allah ba ne ba, ba Allah ba ne ba. Tunda kai ba Allah ba ne, dole kana da kurakurai. Akwai abin da za ka yi shi don tausayin al'umma ya zama ba daidai ba ne, ya zama ya wahalar da al'umma. Kuma akwai wanda za ka yi shi da gangan din don ka wahalar da al'umma. Kai ba dan adam ba ne? Da gangan. Buhari akwai abun da ya yi don maslahan al'umma ya zama matsala, kuma zai yi akwai abun da ya da gangan ma don ya wahalar da al'umma ne, sun ba shi haushi ya wahalar da mutanen Najeriya. Amma duk da haka mun yafe masa. Sai me? Sai me? Ba dan adam ba ne, mun yafe masa. Yayi ne don ka ba shi haushi bari ya wahalar da kai. Ya akwai wanda za a tume shi kila yayi saboda haka ne. To ko haka ne mun yafe masa, sai me? In wani ma ya zo ya shi ma ce a yafe masa, mu yafe masa, ba shi kenan mun Allah ya yafe mana. To a ɗauke ka a sa ka a wannan kujeran, ka ga yadda kujeran take. Duk abubuwa tarwatse maka za su yi, duk abin da kake tunanin za ka yi sai ka hau kujeran ka ga duk abubuwa sun watse maka, ka rasa ma ta ina za ka kama ma tukunna. Takasaratu abin nan suyudu ala khurashi wala dari khurashi ma yasidu. Can ya watse can, ka rasa ma ta ina za ka kama. Wa zai taɓa tunanin wai Buhari zai hau mulki ba a gyara wutar lantarki ba, ba a gyara matatan mai ba, ba farfaɗo da kamfanin jirage na Najeriya ba, ba a yi hanyoyi a ƙasar nan ba, ba a yi walwala aka ji daɗi abubuwa suka yi arha ba, amma me ƙara tsada ma abubuwa suka yi. Duk abin da aka kama za a yi a ce kai an haƙura ma kawai, ba zai yi ba. Akwai wanda an sassa musu rana wata kaza ina har aka haƙura aka ce kawai an haƙura da shi. Saboda Buhari ba Allah ba ne, Allah kawai shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, kasance sai abu ya kasance. Kuma shine wallahu ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai, ba abin da ke gagaransa. Amma dan adam kuma ajizi ne, tara ne bai cika goma ba. Bahaushe ya yi gaskiya nan, ya ce dan adam ajizi ne, tara ne bai cika goma ba. Akwai abin da ba za ka iya ba. So ya sauka wanda suka hau kuma muna musu fata alkhairi, Allah ya sa su yi ayyuka na ci gaban al'umma fiye da na Buhari. Allah ya sa su kauce wa kurakuran Buhari, su yi abubuwa na daidai na ci gaban al'umma. Inda suka gaza kuma Allah ta'ala ya cika musu. Allah ya cika musu. Su ma suka sauka hakan din suka nemi yafiya sai mu yafe musu kawai, mun yafe musu kuma Allah ya yafe mana. Ba shikenan ma, me zai cutar da kai don ka yafe masa? Me zai cutar? Ba abin da zai cutar da kai, sai ma ya zama maka alheri ma kawai. Saboda haka mun ji tsoron Allah, Ubangiji ta.